Malamai a matsayin gidana ne, gidanmu ne, da in zo in ji nasiha kuma in ji faɗakarwa. Allah madaukakin sarki ya ƙara muku lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya yi wa shugabannin mu jan gora, Allah ya ba su ikon sauke nauyin da ya dora musu. Allah ya haɗa mu akan abin da yake so ya yarda da shi. Allah ya raya mu da imani, ya kashe mu da imani, ya tashe mu tare da masoyin mu annabi da wasiddiqin wa shuhada'i wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Da aka ga abin da ba daidai ba wanda na yi, za a iya kira na, kuma wallahi ga duk wanda suka sani sun san zan iya takuwa in zo gidan kowane ne cikin malamai, a matsayin gidana ne, gidanmu ne, da in zo in ji nasiha kuma in ji faɗakarwa. Allah madaukakin sarki ya ƙara muku lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya yi wa shugabannin mu jan gora, Allah ya ba su ikon sauke nauyin da ya dora musu. Allah ya haɗa mu da imani, ya kashe mu da imani, ya tashe mu tare da masoyin mu annabi da wasiddiqin wa shuhada'i wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Da aka ga abin da ba daidai ba wanda na yi, za a iya kira na, kuma wallahi ga duk wanda suka sani sun san zan iya takuwa in zo gidan kowane ne cikin malamai, a matsayin gidana ne, gidanmu ne, da in zo in ji nasiha kuma in ji faɗakarwa. Allah madaukakin sarki ya ƙara muku lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya yi wa shugabannin mu jan gora, Allah ya ba su ikon sauke nauyin da ya dora musu. Allah ya haɗa mu akan abin da yake so ya yarda da shi. Allah ya raya mu da imani, ya kashe mu da imani, ya tashe mu tare da masoyin mu annabi da wasiddiqin wa shuhada'i wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مرة ثانية، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا عاقبة للمتقين. ‘Yan uwa, ko a haka dai mu alhamdulillahi, amma ba a yi adalci ba. Yawa, ba a yi adalci ba. Dalili shine ya kamata a sa live program, duniya tana kallo yadda aka yi na Abdul Jabbar kabo da kabo. Yawa, wannan shine adala, wannan shine adalci. Amma dai duk da dai gashi nan dukkan su su biyu nan da yin kaga fuskokin su, fuska kamar alade, shi kuma gashi nan fuskansa kamar birin gwaggo, ya turmushe ya zauna. Daga nan ka san dai abin bai daɗi ba. Kuma ka ji yanzu kalamun da yake faɗa a maganarsa na cewa shi mai karɓan shawara ne. To ina da kake cewa a cikin minti 5 zaka ba da hujja? Ina maganan yake? Saboda haka wannan maganar da aka yi, abin da yanzu na gani a Freedom aka rubuta, an kammala zaman tattaunawa da Malam Lawan Abubakar Triumph da kwamitin Shura. An ɗauki lokaci ana tattaunawa inda 'yan kwamitin na Shura suka yi wa malam tambayoyi bayan kunna karatuttukansa da ake zargin akwai sabo a ciki. A ƙarshe malam ya kare kansa kuma ya karɓi nasihohi kyautata harshe yayin wa'azi, tare da cewa kofarsa a buɗe take don karɓar shawarwari. Ina maganan adalci? Ina maganan adalci? A kunna duniya ta gani. Ga bidiyo sa bayan ɗaya. In ya kare kansa sai duniya ta gamsu, eh, ya kare kansa. Amma a haɗa baki a zo a zauna wai an kunna masa bidiyo, ya an yi masa tambayoyi, amma ya karɓi nasihohi ya gare harshensa. To wannan cin mutuncin da ya yi, kun isa ku yafe masa ne? Kun isa ya ce wai za a cewa manzon Allah ya halaka, ya kwatanta Annabi Muhammad sallam da dabbobi da kafirai? Eh, wannan maganan babu adalci. Shasa kawai tunda ba za a yi adalci ba, a yi wa Abdul Jabbar adalci, shi ma a sake shi, a kira shi shi ma yadda aka yi, a ce ya gyara kalamunsa, a sake shi ya tafi gidan iyalansa. Wannan shine gaskiyar magana. Amma in dai ba haka ba, to za ku janyo wa kasa bala'i, za ku janyo wa kasa fitina. Don wallahi tallahi sugune bata kare ba, wallahi azimu sugune bata kare ba. Don kuwa Muhammadawa idon su biyu akan wannan harka.
Wallahi idonmu biyu a saye. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba, wallahi ba za mu yadda ba. In dai ba a ɗauki mataki ba, wallahi ba za mu yadda ba. Kowane sinanne ya ɗauki manzon Allah kawai gidan da shi ne zai ci mutuncin manzon Allah. Wannan kalamun da ya faffada duka a ce wai an yi masa nasihohi, wai ya gyara harshe. Wani nasiha za a yi masa? Saboda haka ba mu yadda ba, wallahi tallahi. Kaga da kuka ce mu yi shuru mu bayan gari, mun yi ladabi, mun yi biyayya, muka ce mun yi shuru. Mun yi ladabi, mun yi biyayya, muka ce mun yi shuru. Wannan shine jan kunnen da za mu yi muku da'a yanzu akan wannan? Wallahi ba za mu yi muku da'a ba. Annabi Muhammadu na kowa ne, manzo Allah na kowa ne. Wannan babu gaskiya a cikinsa, babu adala a cikinsa. Wallahi tallahi babu adala a cikinsa. Dole ne a zo a sa kyamara. Kuma abin da zai baka mamaki din, wanda suka kai karan ba mutum ƙwaya ɗaya a wajen, amma su sun tafi da mutane akalla, da ya tashi ya tafi da mutane akalla ya kai biyar ko shida ya kai. Amma ina wanda suka kai korafi? Ina wanda suka kai korafi? Suna ina? Ina suke? Ina yake? Ya za a yi alkali ya yi hukunci ba tare da waɗanda suka kawo kara ba? Ya za a yi alkali ya yi hukunci ba tare da wanda suka kawo kara ba? Eh? So saboda haka wannan abin da aka yi ba ta cikin ka'ida, ba ta cikin adala. In dai za a sara, to a sara shi yadda aka sara na Abdul Jabbar. A tara malamai, a zo a zaunar da shi, a zaunar da malamai, a tambaye shi. Kaga ku majalisar sore, ku alkalai ne, ku ba masu ɗauka, sai an kun tabbata tsakanin masu kara da masu zargi an tattauna, an yi gumurzu, a yi masa tambaya ina aka yake da dalilin da zai jingina wa manzon Allah kalamun batanci na cewa ai dabbo tumakai ma suna da shi, ai arna ma suna zuwa da kaciya. Ina wannan, ina lafazi, ina lafazi wanda gashi na a bayanin Sambo Rigachikun ya kawo magana cikin Muktasar cewa idan mutum ya ce kai da Allah ne kai ba kiwo kake ba, ya ce ah, za ka aibanta ni ne da kiwo? Ya kama sunan shugaban halitta ya ce shi ma ya yi kiwo, ya ce sai an ladabtar da shi saboda me yasa zai hada kansa da Annabi Muhammadu. Amma mutum ya zo ya kamanta manzon Allah da tumakai, ya kwatanta manzon Allah da arna, ya ce za a iya a jingina wa manzon Allah kalman halaka, ya jingina wa manzon Allah kalman zagi, ya jingina wa manzon Allah kalamu munana. Duk wannan a ce wai an zauna da shi an ce wai ya gyara lafazinsa. Wani gyara lafazi? Wani lafazi zai gyara? A'a, to me hukuncin yanzu wanda ya faɗa ɗin? Me hukuncin abubuwan da ya faɗa? Me hukuncinsu? Ya karyata mu'jizozi manzon Allah ba ɗaya ba, ba biyu ba. Eh? Saboda haka a wannan sako ne a taƙaice da ɗimi-ɗiminta, amma karatu masu zafi yana tafe a baya. Yawa, amma dai wallahi ko da hakan, wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitina, wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitina. Yi adalci, Allah yana son masu adalci. Shi yasa kuma Allah yake cewa wallahi rayuwarku yana cikin walakum fil kisasi hayat ya ulul albab. Rayuwarku, zaman lafiyarku, jin daɗinku yana cikin kisas, yana cikin hukunci. Shi yasa Allah ya ce katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal lamfa bil lamfi wal luzna bil luzni was sinna bis sinni wal juruha kisas. Saboda haka rayuwarmu tana cikin hukunci. In dai wasu za a yi su za su yi abu a yi musu hukunci, wasu kuma shafaffu da mai su ba za a yi musu hukunci ba. A ya je gyara harshe, a ya je gyara, ba magana gyara harshe ke ba. Yanzu wanda ya faɗa me hukuncinsa? Wanda mai ashifa ya faɗa botul ɗin manzo Allah ya kace yayi datti, yayi datti, hukuncinka a kashe ka. Saboda haka babu maganan cewa an yi ya gara nasiharsa. Wannan sinanne ne, la'ananne ne, ba zai gyaru ba.
Kuma ba maganan gyaruwa ba ne. Duk duniya ba wanda ya isa ya yafe hakkin manzon Allah. Duk duniya. Shi yasa abin da ya tabbata ittifakan, idan mutum ya taba mutuncin manzon Allah a kashe shi. Saboda haka ya fito a sa shi live program, a zo a yi tise, malamai su zo su yi masa tambaya. Ku majalisar shura, ku alkalai ne, ku zauna ku saurara wa yake da gaskiya, waye da bashi da gaskiya. Daga nan ne ku ce to eh, lalle wane yana da gaskiya, shikenan a yi masa afuwa. A nan ne. Amma ba kira wanda suka kawo horofi ko ɗaya ba, amma su sun tashi sun tafi, su kuma san mutum biyar gayya sun tafi su gayya. A wai a wannan ne kuka yi masa wasu tambayoyi, kuka kunna masa rediyo, wai daga nan aka ce ya gyara. A wannan wani irin magana ne? Ya zama wasan yara. Wasa mai a kira malamai waɗanda suka kai kuka ɓangaren 'yan ɗarika da kadiriwa da waye-waye, kowa ya kawo wakilinsa, a zo a tambaye shi me hukuncin abin da ka faɗa a gaban wayan nan ya kare kansa. Ya kare kansa. Amma ba wai a ce wai ku kadai kun kebe shi, a kun yi, kuma ba a sa live ba. To me yasa ba a sa live ba? Allah ya isa. Wallahi ba mu yafe ba, kuma ba za mu yafe ba. Wallahi tallahi ba mu yafe ba, kuma ba za mu yafe ba. Kuma wallahi tallahi karatu zafafa za su fito akan wannan. Yawa, wannan ba adala ba ne, wannan ba adala ba ne. Saboda haka abin da muke magana mu kawai, inda magana zai kare shine tunda ba za a yi adalci ba, a saki Abdul Jabbar kawai ya fito, ba tare da bata lokaci ba. A sake shi, kowa ya je ya ma sha'ansa, kowa ya je ya ma sha'ansa, a saki Abdul Jabbar kawai. Yawa, in dai gaskiya ne, billahi la ilaha illa huwa, gwamnatin Ganduje ta fi kamanta gaskiya. Yadda ya sara, yadda aka zo aka hada malamai, aka kawo Abdul Jabbar da littafansa, ake tambayansa akan kaza da kaza, kaza da kaza, kaza da kaza. Wannan shine adala. Amma babu mai littafi ƙwaya ɗaya, babu wanda suka kawo korafi ƙwaya ɗaya. Kawai majalisar turai ku ce wai ku har hada shi, ku ce kun yi kaza, kun yi kaza, a ce wannan shine adala. Ina adala? Ina adala? Ba adala a cikin wannan. Saboda haka wannan kun sake buɗe ƙofa ne na a ci mutuncin manzon Allah. Kuma billahi la ilaha, ba Kano ba, duk duniya ba inda zai sake zaman lafiya in dai ana taba mutuncin manzon Allah. Wasu sinannu ɗan iska, ɗan zani anguwa su fito suna magana da manzon Allah kamar suna magana da ubansu. A haka kasa zai zauna lafiya? Kowace kalma in ya ɗauka bayya auna ta, bayya tauna ta, kawai ya dinga jingina wa manzon Allah kalamu munana. Saboda haka wannan ba adalci bane, wannan ba adalci bane. A fito a zauna da malamai. Yawa, a fito ɓangarorin da suka kawo wannan korafin dukka a ba su hakki su turo wakilinsu malamai su zo a zauna, a zaunar da shi, kowace magana da ya faɗa a yi masa tambayoyi, ya kawo bayanansa. Yawa, kuma a haɗa live, duniya ta kalla, mu ga yadda zai kare kansa. Billahi la bai isa ba, wallahi tallahi bai isa ba, wallahi tallahi. Kuma ana so da ba a so hukuncin kisa ne a kansa. Wallahi tallahi ana so da ba a so hukuncin kisa ne a kansa. Saboda haka idan ba za a yi masa hukunci ba, a saki Abdul Jabbar. Wannan shine maganar mu ta ƙarshe. Subhanakallahumma wa bihamdika, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammad abdika wa nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin,